Yau na zo muku da labarin Zainabu, wato Zainabu mai taliyan sihiri, mai siyar da indomi wanda ba indomi ba ne kawai, wani abun ne daban. Safiya ta waye, Zainabu ta farka cikin farin ciki, yau rana ce mai kyau a gare ta, ta ce a ranta tana murmushi. Ta ɗauki wannan indomi wanda ta dafa shi cikin dare, ta nufi kasuwan garinsu kamar yadda ta saba. Kafin Zainabu ta iso gurin shagonta, mutane masu yunwa sun riga sun jeru suna jiranta. Uwaye suna jiran indomi domin 'ya'yansu masu shirin zuwa makaranta. Indomi ɗin Zainab ta shahara sosai a gari gaba ɗaya. Ɗanɗanon wannan indomi tamkar sihiri ne, ƙamshin indominta kuwa har daga nesa kana iya jin ta sosai. Indomi ɗin Zainab ta kasance tamkar shine karin kumallo ga dukkan mutanen wannan gari. Duk wanda bai ci indominta ba na rana ɗaya sai ya ji kamar ba shi da kwanciyar hankali a tattare da shi. Amma bayan wannan ɗanɗano na indomi da na Zainab yake da shi mai daɗi da ƙamshi, akwai ƙamshi mai ruɗi, akwai wani ɓoyayyen sirri mai ban tsoro. Indomi ɗinta babu tsafta. Zainabu tana haɗa wannan sinadari ne na sihiri, wanda hakan ya kasance su mutanen gari ba su sani ba. Sukan lashe indomi har su lashe faranti ba tare da tunani ba. Zainabu ta kasance tana dafa wannan indomi ɗinta cikin dare ne lokacin da kowa yake bacci. Wannan lokaci ne ta fi samun dacewar aiwatar da dukkan wani al'amuranta na sihiri ba tare da kowa ya gani ba. Lokacin da take dafa wannan indomi tana zuba tsutsotsi ne a ciki wanda ta samo daga jikin gawawwaki da dabbobi da suka mutu. Waɗannan tsutsotsi tana jefa musu sihiri wanda ke sa su zama masu ɗanɗano da ƙamshi mai ban sha'awa. Amma fa wannan tsutsa suna da matuƙar guba. Duk wanda ya ci wannan abinci, tsutsotsin za su fara cin hanjin cikinsa daga ciki. Suna ƙara gajiya da raunana jiki su ba su sani ba. Su kuma ba su kashe mutum ba kai tsaye ba, suna raunana shi har ya zama kamar wani tsoho. Yara ƙanana da suke cin wannan indomi na Zainab suna fiye girma fiye da shekarunsu, suna kuma ƙara rashin biyayya ga iyayensu. Sai dai su saurari Zainab ita kaɗai. Idan yaro ya yi laifi, iyayensa kan ce masa, "Zan kai ƙorafinka wajen Zainab." To da zarar an ce ma yaro haka, za ka ga ya natsu. Sai dai kash, su wannan iyaye har yanzu sun ƙi mai da hankali su gano me yasa 'ya'yansu suke jin tsoron Zainabu. Zainabu ta ci gaba da siyar da indominta kuma ta buɗe kasuwanni da dama gari-gari. Cikin sauri ta zama abin ƙauna a cikin al'umma, yayin da dukiyanta yake ta ƙaruwa, mutane kuwa suna ta ƙara zama raunana, amma babu wanda ya zargi wani abu. Wata rana akwai wata gwauruwa mai suna Amina ta fara zargin cewa wani abu ba daidai ba da ke faruwa a cikin gari. Amina matashiya ce mai aiki tuƙuru domin bayan mutuwar mijinta ita ke kula da 'ya'yayanta. Amina bata cika cin abinci a waje ba, sannan tana ma 'ya'yanta faɗa akan cin abinci a waje. Sannan tana ƙara nuna ma wannan 'ya'yan nata marayu guda biyu muhimmancin zama su ci abinci a gida. Amina ta yanke shawarar gano dalilin da ya sa yara ba sa jin maganar iyayensu, mutane kuma suna ta ƙara rauni, ba sa zuwa gona, ba sa zuwa shago. Sai dai kawai su tafi shagon Zainabu mai indomi su ta ci har zuwa dare. Ranar da Amina ta yanke shawarar zuwa shagon Zainabu mai indomi domin siyan indomi, abun mamaki, Zainabu ta ƙi siyar mata da indomi domin ta ƙare. "Hajiya, ina aje indomi ne ga manyan abokan ciniki kaɗai, ki tashi ki tafi." Zainabu ta fusata sosai. Aminatu ta san cewa da gaske akwai matsala. Zainabu ta gano cewa tana bincikenta, shi ya sa ta ƙi sayar mata da wannan indomi. Amina ta dage za ta gano gaskiya. Bayan watanni, Zainabu ta ci gaba da yi wa mutane ruɗu da indominta na sihiri. Amina kuwa ta shirya cewa lokaci ya yi da za ta kawo ƙarshen wannan al'amari da Zainabu ke aikatawa. Ranar ta yi ta jiranta har sai da ta sayar da indomi ɗin ta koma gida. Ta bi ta har gida ta ɓuya cikin daji har zuwa 12 na dare, lokacin da masu sihiri ke abubuwansu. Mijinta marigayi shi ne bokan garin, saboda haka Ta san abubuwa da ke wakana cikin dare. Da ƙarfe 12 na dare sai ga Zainabu ta fito daga cikin gida da buhun leda baƙi a hannunta, ta bi ta har cikin dajin da ake jefa gawawwaki da dabbobi matattu. Amina ta shaida da idonta yadda Zainabu ke tsara tsutsotsi cikin leda. Wasu har sun fara ruɓewa, wasu kuma har suna wari. Tana gama tsinta ta sa a leda ta dawo gida. Amina kuwa ta bi bayanta ta ɓuya a cikin wani katangar ɗaki tana leƙenta ta cikin rami. Zainabu ta zuba tsutsotsin nan a cikin ƙwarya. Bayan ta zuba tsutsotsin nan a cikin ƙwarya, ta yayyafa musu wani mai na sihiri don kawar da warinsu. Sannan ta juye su a cikin indomin da ke kan wuta tana motsawa sosai. Amina cikin tashin hankali ta kasa yarda da abin da ta gani. Tana jin amai, ta dage ta koma gida cikin wannan dare. Amma bata samu ta rintsa ba saboda abin da ta je ta gani a gidan Zainabu mai indomi. Washe gari Amina ta je wajen wani tsohon abokin mijinta mai suna Alhaji Salisu. Mutumin kirki ne sosai, bai cika cin abinci a waje ba. Ya sha yi wa matansu gargaɗi da 'ya'yansu da su daina cin abincin Zainabu mai indomi bayan wata mafarki da ya yi, amma ba su saurare shi ba. Ba ɓata lokaci, Amina ta gaishe da wannan abokin miji nata. Ya ce mata, "Lafiya lau 'yata, me ya kawo ki?" In ji Salisu kenan. Amina ta buɗe baki, ta ce, "Mun shiga matsala a garin nan, Alhaji," in ji Amina. Amina ta kwashe duk wani labarin abin da ta gani a gidan Zainabu mai indomi, ta ba ma Salisu. Salisu ya yi mamaki sosai ya ce, "Ba mamaki, na san akwai wani abu game da wannan mata. Yanzu dai sarki yana shirin aurenta. Idan haka ya faru, mun shiga uku kuwa." Amina ta ce, "Amma me yasa take yin haka? Me take so ta samu kuwa?" Alhaji Salisu ya ce mata, "Ban sani ba, amma dole ne mu tona asirinta kamun ta ci gaba da sharrinta." A cikin wannan daren ranar ne Alhaji Salisu ya tara abokansa masu aminci suka tafi gidan Zainabu mai indomi. Sun gane ma idanunsu yadda Zainabu take dafa wannan abinci. Washe gari da safe suka tafi shagon Zainabu, mutane sun riga sun jeru don siyan indomi. Salisu ya yi ƙara ya ce, "Kun san abin da kuke ci kuwa? Kowa ya kalle shi." Zainabu ta firgita ta rufe shagon da sauri, ta so ta gudu amma maza suka cafke ta. Bayan sun cafko ta suka ɗaɗɗaure ta. Amina ta bayyana wa mutane komai. Sai da aka fasa wannan sihiri a gaban mutane sannan idonsu ya buɗe suka gane gaskiya. Mutane suka tafi daji domin nemo Zainabu domin su doke ta. Amma Alhaji Salisu ya hane su da yin haka. Alhaji Salisu ya ɗebo wani man sihiri ya yayyafa ma Zainabu domin ta faɗi gaskiya. Abin mamaki, Zainabu ta koma tsohuwa mai ban tsoro, kowa ya ja da baya. Ashe ashe wannan Zainabu ba wata aba ba ce face tsohuwar mayya. Zainabu ta fara dariya mai ban tsoro, sannan ta ƙara da cewa, "Ban gama da ku ba, za ku biya abin da kuka yi wa iyalina. Na sha wahala tun ina yarinya, zan hallaka wannan gari gaba ɗayan shi." Ashe wani lokaci da ya daɗe da wucewa, mahaifin Zainabu Alhaji Umaru an zarge shi da lalata da sarauniya. Ashe ya nemi fallasa sarki bayan ya ƙwace masa fili. Sarki ya sa aka kashe shi, aka jefe shi da dutse, aka ce ya aikata babban zunubi. Zainabu ta shaida da idonta yadda aka kashe mahaifinta ba tare da taimako ba. A nan ne Zainabu ta gudu wani gari domin shirya ma ramuwar gayya. A can ne ta haɗe da wani boka ya koma yadda za ta koma yarinya domin cimma burinta. Wannan tsutsotsi da take zuba wa mutane a cikin indomi suna ƙara mata ƙarfi ne, suna kuma raunata mutane. Ta so ta zama sarauniya domin ta kashe sarki ta ɗauki mulki. Mutane sun tsaya cak. Da suka saurari labarin Zainabu sai fushinsu ya ɗan ragu. Amina ta rusuna kusa da ita ta ce mata, "Zainabu, gaskiya kin wuce gona da iri, duk da gaskiya ce mahaifinki bai cancanci hakan ba, amma ba haka ake neman adalci ba.
Bayan sarkin wannan gari ya ji labari, sai ya kira Zainabu zuwa fada, ya roƙe ta ya ba ta dukiya masu yawa da yi mata hidima da kuma neman gafaranta. Zainabu ta karɓa ta kuma yi afuwa, ta dawo da mutane kamar da. Shekara guda bayan haka sai ta rasu. Shi kenan, nan muka kawo ƙarshen labarin Zainabu Mai Indomi. Don Allah ku danna mana subscribe da like tare da alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan zai ba ku damar samun labaranmu da zarar mun ɗora. Na gode.